Halatta rubuta Qur'ani a sha, in ji manyan-manyan malamai kamar su Bin Baz, Ibn al-Usaimin, Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim al-Jawziya da sauran waɗanda magabata ta daga cikin tabi'ai, har da Abdullahi bin Abbas daga cikin sahabbai da makamantansu. Ina fata an gane. Muna wannan magana ne saboda a da ana ɗaukan shan rubutu kafirci ne. Shan rubutu ba kafirci ba ne ba, karatu ne kai aka gano wannan abin. Ani zuwa ga duniya don mutane su karanta su samu lada, su karanta su shirya, su karanta su yi tawassuli da shi cikin bukatunsu na alkhairi. Ba su karanta Ƙur'ani don su kashe mutane da shi ba, ba su karanta Ƙur'ani don a yi tsafi da shi ba. Akan karanta Ƙur'ani a yi addu'a, akan karanta Ƙur'ani a yi tawassuli, ana rubutawa ma a sha, inda ayan Ƙur'anin ne. Ina fata an gane. Ya waɗanda da suka dinga kafurta masu shan rubutu sun yi ne da kyakkyawan niyya su ma didi kariya. An gane ko? Kun gani na kawo maku hujjoji ma. Abdullahi bin Abbas, su ainihin Hassan al-Basri daga cikin tabi'ai, Ibn Taymiyya baban tauhidi kenan ko na yan salafiya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, su Bin Baz da sauransu. Amma shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce ku sha rubutun ku, kar ku saurare su, kawai sha kai ce. To alayi halin dai ire-iren waɗannan abubuwan ba komai ake ce kaza kafirci ne, kaza kafirci ne, kaza kafirci ne. Ba wannan shine da'awan da Allah ya ko manzon Allah da shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai abin da ko da akwai sabanin fahimta, idan wasu malamai sun halatta abu, waɗansu sun ce makaruhi ne, idan kowa na da dalilin shi, to wanda ya ɗauki wanda suka halatta ba za ka ce mishi ya bidi'a ba, saboda waɗansu tabi'ai ko sahabbai ya bi, ko waɗansu daga cikin manyan magabata. Wanda shi ma ɗauki wancan maganan, shi ma ba za ka ce ya kuskure ba, ya bi fahimtar waɗansu ne daga cikin magabata. Kun gane wannan abin da kyau? Matsalolin irin wannan ba matsalan tauhidi ba ne ba, matsala ce ta ainihin fikihun shari'a. Wannan ya fahimci kaza, za ka samu wata matsala fa sai jina Abubakar da Umar da Usman da Ali ba duk sun yi saɓani. To ya za ka yi? Duk wanda ka bi kuma ka bi daidai. To kar wani ya bi wancan ka ji haushin shi, kar ka ce dole ra'ayinka sai an ɗauke shi, ba haka ba ne ba. Ka kawo ra'ayukan gaba ɗaya, kowa ɗauki wanda zai ɗauka. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya,